الذين آتيناهم الكتاب
الله بميثاقهم وقلنا ادخلوا الباب سجدا وقلنا.
A hali yanzu muna a wannan masallaci na Malam Sambo Ɗan Ashafa da ke nan shiyar 'Yar Dole, garin Gusau, inda ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a Jos take gabatar da karatun Alƙur'ani tare da addu'o'i na neman zaman lafiya a jihar Zamfara. Wanda wannan karatun Alƙur'ani karatu ne wanda a gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun ta ɗauki shawara wadda majalisar malamai a ƙungiyar majalisar malamai ta jihar Zamfara ta ba ta shawara na cewa a shirya karatun Alƙur'ani da addu'o'i a dukkanin ƙananan hukumomin jihar Zamfara 14, haɗi da masarautunmu 19 da ke jihar Zamfara, domin a gudanar da wannan karatun Alƙur'ani. Wanda a halin yanzu a wannan ƙungiya ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a wannan masallaci za su gabatar da wannan karatu, ko in ce suna gabatar da wannan karatu. Wanda kafin a fara wannan karatu mun tuntuɓi shi a mataimakin shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya, wato Malam Umar Hassan, wanda ya muna jawabi akan makasudin yin wannan karatu, ma'ana a addu'a da neman Allah ya kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara. Ga dai shi malam da jawabinsa.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu girma malamai da alarammomi da muka haɗu a wannan masallaci na tunawa da Malam Sambo Ɗan Ashafa da ke hannun riga da fadar gwamnatin jihar Zamfara, wakilin majalisar malamai ta jihar Zamfara wacce aka fi sani da UCC, Malam Bilyamin, da kuma 'yan jarida wanda aka fi sani da Mai Biredi TV da muke tare da su a nan, shugabanni na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna mai hedikwata a garin Jos, assasawa a Sheikh Almarhum Ismaila Idris Ibn Zakariya, wadda a yanzu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake jagorantar mu a matsayin shugaban majalisar malamai a mataki na ƙasa. Nan kuma jiha muna ƙarƙashin shugaban majalisar malamai Sheikh Abdullahi Umar Dalla Dalla, wanda a halin yanzu yana fama da jinya, wanda tun yana nan FMC mai daraja gwamna ya sa aka mai da shi asibiti ta ƙwararru Abuja. Kuma labari da ɗumi-ɗuminsa, mai daraja gwamna ya ce a ɗauke shi a mai da shi asibiti da ke ƙasar Dubai, wanda shirye-shirye sun yi nisa. Muna addu'a Allah ya ba a shugaban majalisar malamai lafiya, mai daraja gwamna kuma Allah ya saka mashi da alkhairi. Yan uwa, mun haɗu duk da mun yi gayyata mutanen da ba za su kasa 100 da wani abu ba, gashi na ana kan zuwa. To amma saboda muhimmancin lokaci da alkawali, mun ci ƙarfe 10 za mu fara. Don haka za mu ci gaba ba tare da jinkiri ba, duk wanda ya zo ya riski cewa ana gabatarwa. Wannan haɗuwa, mai daraja gwamna, majalisar malamai ta UCC ta bashi shawara cewa halin da jihar Zamfara take ciki na rashin tsaro da zaman lafiya da taɓarɓarewa al'amurra daban-daban, to ba mafita fa illa a koma ma Allah. Kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, in kun yi tsoron Allah, Allah zai sa muku mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra.
To aka ba mai daraja gwamna shawara cewa a fuskanci malamai su yi addu'o'i domin cin nasarar zaman lafiya a wannan jiha da kuma a yi zaɓe lafiya a ƙare lafiya. Majalisar UCC, majalisar malamai ta jihar Zamfara, ƙarƙashin jagorancin babban malaminmu Sheikh Abubakar Fari, sun ba da wannan shawara, mai daraja gwamna ya karɓa. Wannan shi ya ba da dama aka zaƙulo manya-manyan ƙungiyoyin addinin Musulunci da ke jihar Zamfara guda biyar da kuma waɗanda ba su kai su ba, su ma aka tattauna da mu a fadar majalisar UCC da ke fadar gwamnati jiya. To mai daraja gwamna, waɗannan ƙungiyoyi biyar manya su ne wato ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Ƙadiriya, Izala Jos, Izala Kaduna da kuma JTI. Waɗannan ƙungiyoyi guda biyar, mai daraja gwamna ya ce a ba kowace ƙungiya naira 500,000 ta tara al'umma, malamai, mahaddatan Alƙur'ani, a yi addu'o'i. Ƙungiyoyin da ke bi masu irin su Joint Youth Islamic Organizations da sauransu, kowace ƙungiya naira 250,000. Akwai kwamitin da'awa na jiha, su kuma aka ce kowane mutum ɗaya a bashi naira 10,000 ne, in ban manta ba ko mutum kowace ƙaramar hukuma mutum biyar biyar. Haka akwai a ƙungiyar alarammomi wanda sun kai su uku, su kuma su 60, aka ce kowace ƙungiya ta kawo mutum 20 20. To an ce daga nan zuwa Lahadi ake so kowace ƙungiya ta aiwatar. Akwai kuma tsarin masarautu, wanda haka kuma wakilan UCC za su je su tabbata a kowace masarauta 19 da muke da su a faɗin jihar Zamfara an gabatar da irin waɗannan addu'o'i. To jiya aka ce kowace ƙungiya kar ta wuce Lahadi. To mu nan take muka yi shawara, ga janar sakatare Dabai, ga shugaban gudanarwa Alhaji Yusuf Adamu Dinawa, ga kuma sakataren kuɗi, domin mu huɗu muka je, an ce kowace ƙungiya kar ta kasa mutum huɗu. Muka yanke shawara kawai mu aiwatar da shi yau ƙarfe 10. Da wasu mu suna ganin ko Juma'a ko Asabar, na ce Juma'a da yawa wani bai son abin da zai shiga tsakanin shi da Juma'a da sahen nan, musamman limaman Juma'a. Asabar kuma ta yi nisa, an baka zuwa Lahadi ka ce sai ana gobe, in wani abu ya gitta ma, ko na mutuwa ko na wani kaza. To sai muka ce a yi shi yau ƙarfe 10. To kuma alhamdulillah gashi mun haɗu. Daga cikin abin da aka gaya mana cewa ko an baka wani abu ko ba a baka ba, wajibi ne a matsayinka na ɗan jihar Zamfara ko mazaunin jihar Zamfara ka yi mata addu'a, domin zaman jihar lafiya shine zaman ka lafiya. To balle ma ballantana ma an ce ma ga ɗan wani abu. So ni na ganin wannan nauyi ba na mai daraja gwamna ɗaya ba ne, ba na majalisar malamai ɗaya ba ne, nauyi ne na duk wanda ya san abin da yake yi, yake da hankali lafiyayye, cewa jihar nan tana buƙatar addu'a. Mun san inda aka fito, mun kuma ga halin da take ciki yanzu. To wannan shine makasudin haɗuwa, kuma muna fatar a fara lafiya a ƙare lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.